Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso akan wani gagarumin al'amari da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin da na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso suka aiwatar a yanzu haka. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas wannan rahoto naka ne. Yana da kyau ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu akan irin yadda dakarun sojojin ƙasar Nijar da na ƙasar Mali da na ƙasar Burkina Faso suke fafutuka a kodayaushe wajen ganin cewa sun aiwatar da ayyuka wanda a yanzu haka zai kawo sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda wasu da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun sauye-sauye a dangane da lamarin ƙungiyar AES. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan sojoji na waɗannan ƙasashe a kodayaushe burinsu shine su ji cewa an ba su lambar yabo, haka zalika kuma ana yaban su akan irin ayyukan da suke. Amma kuma a wani lokacin sai ka ji mutanen ƙasa sun fito suna sukar su akan cewa ba sa ƙoƙari wajen aiwatar da tsaro a cikin ƙasashen. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe da dama daga ciki suna fama da matsalar tsaro. Haka zalika kuma a yanzu haka wasu da yawa burinsu a koda yaushe shine su ga cewa an ci gaba da samun matsalar tsaro domin a ringa samun sauye-sauye a gurin waɗannan shugabanni. A yanzu haka wasu al'amura da waɗannan dakarun suka aiwatar ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Domin a yanzu haka mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, tabbas za ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka tabbas idan har aka ci gaba da gudanar da irin waɗannan abubuwa a cikin waɗannan ƙasashe, to tabbas za a samu sauyin da mutane da yawa za su yi mamaki a tsakani. Ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba ne, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
A wani taro da aka yi a birnin Lome na ƙasar Togo, su dai wakilan ƙasashen AES, ministocin kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, suka wato fice daga taron da ake yi saboda ba a bi ka'idar gudanar da shi wannan taron ba. Menene dalili? Me yasa suka hita da cikin wannan taron? Me zai iya biyowa baya? Shi muke so mu ji daga farko shinhiɗa kafin mu shiga wannan tattaunawa gadan-gadan da shi Malam Salihu. Ƙarin bayani akan dalilin da yasa ministocinmu na kuɗi da tattalin arziki suka hita da cikin wannan taron, me aka yi musu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, Malam Bizo, na gode da gayyatar da an kai min. Bisa kanmu bata dangance da abun da ya faru cikin bakwanga wanda ya shahi ƙasashenmu masu aiki da sefa a taron da an kai Lome. To, a yi mun gawara zan kai gaisuwa ta ƙungiya ta Federation Niger Uni. Saboda ni ke jagorancinta. To, kun san dai sefa da muka aiki da shi. Kuɗi na da Faransa ta ba mu, ta yi ƙirƙiro muna da sunan mu aikata saye da sai mu. Ba hau bisa mun tambaye ta ba. Wannan ta yi shi ne yadda tun 1945 ta yi shi.
Shekara dubu ɗaya da
Le 26 décembre 1945, 26 ga watan 1945, wanda a lokacin nan Général de Gaulle, wanda ake kiran c'est lui le président du gouvernement provisoire, da shi da ministre biyu, da Jacques Soustelle da René Pluven, su sun kai signer décret mai lamba 26 1945, wanda ya aihi ko an ka kirkiro franc CFA.
Kuɗin sefa da shi.
Kuɗin sefa. Kuma wannan shekarar 1945, 1945, ƙarshen yaƙin duniya na wanda an kai na biyu. Yaƙin duniya, Horanshi ta sha kashi, an wargaje mata abubuwa da Ya kare.
Tattalin arzikin duk ya karye. Komi ya taɓarɓare.
Komi ya taɓarɓare.
Suna neman inda za su samu.
Suna neman inda za su taya su sun fito su gyara ƙasarsu.
Sai suka yi mana wannan
Sai suka samu wannan. Abin da samu ka gane, le 26 décembre kin 1945, ran nan kuma ta yi signer takarda ta amincewa da Banque Mondiale da FMI don a zanki ba ta bashi. Kuma wannan bashin a lokacin nan ka tambayi Banque Mondiale ko FMI, sai a ce sai ka aji zinariya.
Ita kuma ba ta da
Ba ta da zinariya. Ina za a samu ni zinariya? Afirka. Kenan sai ta yi wayon ta kirkiro gashi kuɗin da sunanmu. To amma tun da kace mu dawo bisa abin da ya faru Togo.
Wancan tarihi ne ka.
Wannan tarihi ne, muna da bisan shi. Yanzu ƙasar ga namu uku da sun ka ɗauki niyya su yi ta sefa, wannan kuwa ya sun waɗi.
Lokaci ɗaya ke.
Lokaci ɗaya ake jira. Tunda sun san sefa abu ne na katalauci, bai yiwuwa a yi arziki da aikin kuɗin sefa, amma muna da bisa wannan. To yanzu me yasa Cote d'Ivoire ba ta kamna Burkina ta ɗauki jagorancin, tunda lokacin ta na zo na ɗaukar jagorancin wannan UEMOA kin?
Oh, a shekarar bana ita Burkina ya kamata.
Ita ya kamata ɗauki jagorancin.
Ƙungiyar UEMOA.
Eh. Shi wancan Ouattara ya hana.
Ya ce bai yarda ba.
Shi ya kamata ya sabka, Cote d'Ivoire, Burkina ta ɗauka. Ya ce bai yarda ba.
To, ya dalilan shi ya bayyana?
Ba da dalilan shi, za mu shigowa mu kwatanta, amma Cote d'Ivoire da Senegal suna cikin waɗanda Faransa ka aiki da su. Duk in ta tsakuro arzikin wasu ƙasashe kawai namu, suna da rabonsu.
Sai a ɗan musu.
Ka gane?
Na'am.
Cote d'Ivoire, Abuja, Cote d'Ivoire ba ta da arziki na ƙasa na irin namu kawai su Niger, Burkina, Mali. Ba ta da shi. Kakao ne da kafe. Kakao da kafe bai kai ƙarhin zinariya ba. Har da Senegal kin ba wani arziki gare su ba. Amma su ka kama mahoran shi. Unhwanin da taka ci bisa kan sefa.
An sace mu a ɗan musu.
An sace mu a 'yan musu. Amma zan ɗan baka tarihi Senegal. In an ka ɗauko tarihi, kai mun gafara. Ai da tura suka shigo Niger, ai sarauniya Mangoro ta yi yaƙi da su. Da wa ta yi yaƙi? Ai tare suke Senegalai. Senegalai suka kama musu. Baƙar fata an kai yaƙi da ita.
Haka.
Kenan duk shirin da munakisar da aka yi, aminanta waɗanda ka kama mata a nan gurbin ƙasashen ga takwas masu aiki da sefa na muna da bisa kan wannan. Senegal tana da nata rabo, Abuja tana da nata rabo. Amma ba kowa ya gane ba. Ka gane? Mu adda arzikin da ake amfani da shi, in ce mu Niger, Burkina, Mali, bisa huska pétrole ne, uranium ne, zinariya ne, cuivre ne, abubuwa da yawa.
Yanzu kamar idan na fahimce ka, in kamar Niger ta sai da uranium, Faransa take kwasa ta je ta saida. In ta saida, yanzu cikin kuɗin nan ne ake ɗiba a ɗan ma Abuja, a ɗan ma.
Yanzu in ta sai da uranium kin Niger, ita France, kuɗin ba su zo ma Niger. Sai a bar su can Banque de Paris ko wani compte d'opération da ake waɗi Trésor français. Misali, in ta saida shi dangin ta samo dollar, uranium kin. In ta samo dollar, to ba sai ta raba biyu. Sai ta riƙe kashi guda, sai ta ba Niger kashi guda. 50%, 50%.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a yanzu haka.
Domin mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine a yanzu haka a ci gaba da samun sauyi, haka zalika kuma a ci gaba da samun tsaro a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu kuma suna ba da shawarwari akan yadda suke gani ya kamata a ce an tafiyar da waɗannan al'amura dangane da yadda za a samu sauyi akan wannan al'amari da yake wakana a yanzu haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan rahotanni a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suka saurari waɗannan rahotanni. To kai ma mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa kan yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika muna fatan a yanzu haka Allah ya kawo mana sauyi a waɗannan ƙasashe namu. Haka zalika Allah ya kawo mana canji a waɗannan ƙasashe namu, domin a yanzu haka canji muke so da kuma yadda Allah ya tsara mana za mu ci gaba da tafiyar da al'amuranmu. To Allah ya sa akwai alkhairi da kuma samun ci gaba a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kauda maƙiyanmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana sauye-sauye a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.